Sannan akwai gyara da nake so shi ma na yi. Akwai wani da ya ce wa matarsa a karatun mata suka tambaye mu, ya ce ta tashi ta tafi gidansu sai bayan sati 2 ta dawo. In ta yadda ta dawo kafin sati 2 aurenta ya mutu. Ta kama hanya ta haɗa kayanta ta tafi. Na wasu mazan suna yin wannan idan an musu laifi. Wataƙila ya kora ki gida ne don iyayenki su miki faɗa, don duk matar da aka ce ta dawo gida to iyayenta sai su gane akwai wani laifi da ta yi, sai a yi mata nasiha, a yi mata faɗa. To wataƙila don haka ne, wataƙila kuma azaba kike masa, yana so ya ɗan samu hutun sati 2 ne ya sha iska. Ƙwarai kuwa akwai masu azabtar da maza malam, azaba sosai. Don haka ba yanda zai yi, dole ya haƙura a ɗan bashi ya ɗan san ya samu ban iska na sati 2. To shi wannan kuskure yayi, ya ce a tafi kar a yadda a dawo sai bayan sati 2. In ku an dawo aure ya ƙare. Goganka kwana 5 tana yi ba sai fara buge-bugen waya ba, sai ya ce ki dawo. Ta ce yaya ka ce kuma in na dawo aure na ya mutu? Ya ce ni dai na ce ki dawo. To wai sai ta dawo, shine sai ta rubuto takarda wai to ya hukuncin aurenta. Aurenki yana nan tunda daman shi yayi dokar kuma ya karya. Dama igiyar auren a hannunsa take. Shi ya ce sati 2 in kika dawo kafin nan ya ware. To shi yanzu shi ya dawo da ke, da haka aure bai mutu ba. Amma a daina irin wannan abin na yi wa mata barazana da saki. Wallahi.